Sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda kuma ya dace da 31 ga watan uku miladiya 2024. Allah ya haɗa mu da ku a wannan unguwa mai albarka kuma a wannan masallaci, duk da ba zan ce haɗuwa na farko ba, kasantuwar wa'insu fuskokin da nake gani a wurin sanannu ne a wa'insu wurare. Ina jin cikinku akwai 'yan kawo ku, haka ne? To wannan yasa akwai fuskokin da yake sanannu ne. To ina mana fatan alkhairi baki ɗaya. Sai ya zamto mun zo wa'azi kuma mun zo ziyara a lokaci guda. Allah muke roƙo ya sanya albarka a wannan unguwa da kuma gine-ginenta baki ɗaya da kuma yaranta da duka mutanen da ke wurin. Allah ya sanya albarka. Kamar yadda ɗan uwa Malam Ismail ya gabatar, za mu tattauna ne game da wani maudu'i wanda yake na taɓa tattauna shi a wasu muhadarori ma kusan guda biyu. Saboda muhimmancinsa, ina ji mun tattauna shi a unguwan Dosa da kuma kamar masallacin Juma'a nake jin lokacin da aka yi wata nasiha kafin zuwan liman. Maudu'i ne mai muhimmanci wanda har ne rubutu a kansa, na wallafa wata risala haka game da wato sababban gurɓacewan tarbiyya da kuma mafita, wanda wannan maudu'in shi za mu duba tare da ku a yau, wato inhirafu shabab asbab wal hulul. Me yake kawo gurɓacewan tarbiyyar musamman 'yan uwanmu matasa? Menene sabubba kuma menene mafita? Wanda kamar yadda na faɗa mana, asalin wannan muhadara wani rubutu ne da muka taɓa yi a baya mai shafi 7 a 8 ga watan 5 miladiya 2022, wanda kuma cikin ikon Allah ta'ala bayan shekara 2 da gabatar da wannan muhadarar, na yi sha'awar mu ƙara maimaita wannan maudu'in da 'yan uwa mata, musamman kasantuwar tarbiyya ɗin tana ta ƙara lalacewa. To maudu'i mai alaƙa da tarbiyya maudu'i ne wanda yake za a yi ta magana a kansa, a yi ta magana a kansa, ba za a daina ba insha Allah, har sai mun ga wani ci gaba za mu samu da kuma gyara a cikin al'umma. Na farko, kamar yadda muka sani, ɗa ni'ima ne babba da Allah yake ma wanda ya so. ‘Ya'ya ba abin kyama ba ne ko? Ni'ima ne ɗa, amma ni'ima ce wanda ba kowa ba ne yake samun ta sai wanda Allah ya zaɓa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana ɗa a matsayin ni'ima. Allah ta'ala yake cewa lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, ya khluqu ma yasha'u, Allah yana halittan abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan, wa inda Allah ya so yakan musu baiwan 'ya'ya mata. Sai ya fara ambatan 'ya'ya matan saboda yanda Allah ya muhimmantar da matan, kasantuwan wasu na kyaman mata. Sai ya ce ya habu liman yasha'u inathan, sai kuma ya ce wa ya habu liman yasha'u zukur, wanda kuma Allah ya ga dama sai ya mai baiwa na ɗa namiji. Aw zawujuhum dhukranan wa inathan, wanda kuma Allah ya so sai ya cakuɗa mai 'ya'yan maza da mata. Sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma Allah ya so sai ya mai da shi ya zama to bakarare. Ma'anan bakarare shine ba ma ya haihuwa kwata-kwata. Malamai suke cewa sai ya zamto Ubangiji subhanahu wata'ala ya raba nau'ukan bai wannan a cikin annabawansa da kuma manzanninsa. Kun gane? Ya fara da cewa wanda Allah ya ga dama yana masa baiwan ɗa, wani irin ɗan? Sai ya ce mace. Suka ce kamar annabi Lutu, ɗaya daga cikin manzanni ne, tarihi ya nuna cewa shi yaransa duka mata ne. Kun gane? To ba shi ‘ya'ya mata da aka yi wannan ni'ima ne ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce, amma ‘ya'yansa duk mata ne. Sai suka ce wani kuma cikin annabawan Allah sai ba shi maza. Daga ciki ku ɗauki misali Annabi Ibrahim, ko?
Annabi Ibrahim ‘'ya'yansa duka me su? Duka ‘'ya'yansa maza ne. Za ku ji labarin sa Annabi Ishaqa da sa Annabi Ismail. Wanda Allah ya so sai ya cakuɗa mai ‘'ya'yan maza da wa? Maza da mata. A nan cikin kuwaye suke da maza zalla a nan? Yayin su ɗan daga hannu masu maza zalla. Akwai ‘'ya'ya maza zalla. Mata zalla fa? Babu? To waye Allah ya cakuɗa mata mazan da mata? Ko ka fi yawa ko? To haka Allah yake baiwarsa, wa'insu sai Allah ya ba su wa zalla mata, kuma dan matan ne zalla ni'ima ce, ki gode. Allah kaɗai san masu albarka. Ko ustaza, dan kasantuwansu mata ko kasantuwansu maza yana nuna cewa ba masu albarka bane? Albarkan tana hannun wa? Tana hannun Allah. Wata matan ne kuma gashi nan suna da albarka, wata mazan ne gasu nan suna da albarka, wani an cakuɗa mata da mazan kuma masu albarka. Ke dai ki roki Allah wa albarkan. Sai yasa Allah ta'ala ya ce yana cakuɗa ma wanda ya so maza da mata. Suka ba da misalin wannan da Annabi Muhammad. Annabi Muhammad na da 'ya'ya guda bakwai, huɗu mata, uku maza. Kun ga an cakuɗa masa matan da mazan. To sai kuma Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya so ma sai ya bashi bakarare baya haihuwa. Ustaza, wannan kuma aka miki jarabta ce sai ki haƙuri, ya zama haihuwan ma kwata-kwata ba ki yi. Kun fahimce ni? Ana buga misalin wannan da Annabi Isa bai taɓa haihuwa ba. Tarihi bai nuna mana cewa Annabi Isa ya bar ɗa ba. Kun gane? Duk da tarihin bai nuna kuma ya yi auren ba. Amma Annabi Yahaya suna kawo misali da shi. Har wasu daga cikin malaman tafsiri suna fassara kalmar hasur da cewa shi dai Annabi Yahayan ake nufi, cewa mutum ne wanda ba mai haihuwa ba. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. To yanzu anan gaba na farko me nake so nuna mana? Ɗa ni'ima ne, kun yadda? Nace ɗa ni'ima ne, kun yadda? Wasu suna nan duk abin da suka mallaka a duniya za su iya bayarwa don samuwa ɗa. Aure nawa ne ya mutu don ba ta haihuwa ko ba su? Kishiyoyi nawa aka karo da sunan cewa ta farkon ba ta haihuwa, ni wallahi na son yaro, ni ba zan yi haƙuri ba, sai a karo, a ƙara ƙarowa. Mata nawa kuma suka rabu da mazan don bai haihuwa? Ashe haihuwan nan ni'ima ce. Shi yasa za ku ga annabawa da yawa ga ni'imar duniya dai Allah ya musu, domin an ba su annabta da manzanci. Kun gane ustaza? Amma da suka rasa ɗa a duniya sai suka takura, sai suna ta addu'a, sai suna ta roƙon Allah, wai Allah ya azurta su da wane ne? Ɗa. Bari in ba ku misalin annabawa guda biyu da Allah ya musu ni'ima na annabta da manzanci, amma farko bai ba su wa ɗa ba. Ku ga yadda suke ta damuwa, suna roƙon Allah, suna gani ni'ima ba ta gama cika ba in har babu ɗa. Ni'imar tauyayya ce in dai har babu wa ba ɗa. Fara da wa Annabi Ibrahim. Wani irin ni'ima ne Allah bai masa ba? Ko kin san cewa idan kika ɗauki Annabi Muhammad, to duk duniya ba irin Annabi Ibrahim? Kin ji me na faɗa? Wa za ki cire kawai? Annabi Muhammad. Da kin cire Annabi Muhammad, duk duniya ba wanda ya kai wa ne Annabi Ibrahim. Amma sai Allah ya jarabe shi bai da ɗa a farkon lamari. Ya ta addu'a, ya ta wa? Ya ta addu'a. Bai samu kwanciyar hankali ba sai da Allah ya masa bishara za ka haihu. Lokacin da mala'iku suka zo suka yi masa bishara, Allah ya ce basharnahu bi gulamin halim, shine Annabi Ismail. A wata ayan kuma basharnahu bi gulamin alim, shine Annabi Ishaq. A wata ayan fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Da Allah ya tashi ma ya masa bishara zaka haihu, ba ma haihuwa ba har da jika. Kin gane? Aka yi masa bisharan zai haihu, banda haihuwan ma aka masa bishara da wa? Jika, kuma jikan ma manzo annabi. Dan wato sai Allah ya bashi Annabi Ismail a farko, kuma Allah ya bashi wa Annabi Ishaqa na biyu. Ta ɓangaren Annabi Ishaqa aka samu Annabi Yaqub. Ta ɓangaren Annabi Yaqub Aka samu Annabi Yusuf. Ta ɓangaren Annabi Yusuf ɗin nan aka samu su Musa, ko bici gane ba? Har aka zo ta ɓangaren Annabi Ismail kuma aka samu su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe kin ga Annabi Ibrahim, duk ni'imar da Allah ya masa na annabta da manzanci, ya gode ba bai gode ba, haka ne? Amma yana jin ni'imar bata gama ba cika ba, saboda babu da, har sai da Allah ya bashi da tukunna. Da ya samu haihuwa, to a lokacin ya samu kwanciyar hankali. Ashe da ni'ima ne ko? Annabawa ma suna so. Allah ya kira shi ni'ima, ya ce waja'ala lakum banina wa hafda. Allah ya sanya muku ƴaƴa da jikoki. Ni'ima ce da Allah ya irga ta. Ɗa, jika. Wai ku ba ku gani ba cewa wanda ya more ƴaƴa dan gata ne? Yanzu ke bici ga yanda ke mamanki hidima ba? Da ta haife ki bata ji daɗi ba? Da sallah ku dan soya nama? Ko ba haka ba ne ba? A dan yi cincin. Ranar da za a je gida ma ranar na musamman ne, kai kanka ka gane yau gida za a je. Za a ce maka yaushe zan je wa gidanmu ranar kaza, to ran da za a je ba hutu tun asuba. A yi kaza, a dafa kaza, a soya kaza, za a je a kyautata mawa iyaye. Da Ramadana ana tunanin me za a dan musu. Da sallah a tamfa ne, sai ci ga ke cin kawo a tamfa, waccan ma ta kawo, waccan sai ci ga mamanki ta tara a tamfa 10. Haihuwa wace wani ma mutum ɗaya sai ya mata biyar. Ko malam, yanzu jiya muke magana da wani ɗan uwa, wani soja ne ya ma uwarsa kaya, ya ce a aika mata. Kuɗin ɗinkin kawai naira 75,000. Kuɗin ɗinki kawai. To in aka ce kuɗin ɗinki kawai 75,000, dan Allah kuna gani akalla a tamfa nawa? Ku mata ne aiko, a tamfa nawa kenan akalla? Akalla bakwai ko? To 75,000 ya turo kuɗin ɗinki kawai. Wannan uwar bata more ba, haihuwa bata yi rana ba. Karki maganan kuma iyayen da namu in suka mutu muna musu addu'a, ba alkhairi ba ne? Karki maganan kuma in muka zama mutanen kirki, to duk alkhairin da muka aikata iyayenmu na samun ladanmu. Ku ɗin nan yanzu in kuka yi tarbiyyan yaran nan naku, duk alherin da suka yi a rayuwa Allah zai ba ku lada. Kun fahimce ni? Kina can ɗanki ya sallah, ɗanki ya karatun Alƙur'ani, Allah yana baki ladan, biki ma san yayi ba, saboda waya dora shi akan tarbiyya ke, to Allah zai baki lada domin aikin ki ne. Wa inna waladaka min sa'ayika, annabi ya ce ɗanki aikin ki ne. So duk alkhairin da wa zai aikata? Ɗanki. To ke kika aikata. Yanzu ki duba, kina da yaro, in ya gina masallaci ba kina da ladan. In ya koyar a islamiyya kina da wa ladan. Idan ya gina islamiyya ba kina da ladan. In yayi astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, karatun Qur'ani, duk kina da ladan a matsayin ki na uwa da kika dora shi akai. Haihuwa ba ta riba ba. Ya zo a cikin ruwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza mata Ibnu adam, idan dan adam ya rasu, in qata amaluhu illa min wa thalathin, aikin sa na yankewa sai uku. Na ɗauka daga ciki ya kawo yaro na gari, ya ce aw waladin salihin ya da'u lahu, ko ɗa na gari da ke ma iyayen wa addu'a. Kun ji riban haihuwa? Ɗa na gari da yake miki addu'a baya yankewa. Malamai suka faɗi abubuwa biyar zuwa shida wanda suka ce ko ɗan adam ya rasu wannan baya yankewa. Daga ciki akwai sadakan ɗanki ko ‘yarki. Idan yanzu ɗa ya ma ubansa sadaka ko uwa, to wannan ladan yana ci gaba da zuwa account ɗin baban a lahira. Kun ga uban ya mutu da shekara 20, 50, 30 ko? To amma duk sadakan da ‘ya'ya za su yi ma iyaye, Allah zai ba iyayen wa. Yanda kika san sadakatun jariya, haihuwa ba ta yi rana ba? Ta yi rana. Kake maganar taimako a harkan duniya kawai. Wannan ina miki maganar lahira ne, lada da zaki samu a duniyance. Ɗa na gari ai yayi. Wai ba ku ji ba? Iyaye nawa ne suka ɗaukaka albarkan yayansu? Ko ba ce yadda ba? Ba dan albarkan yayan ba, ba za ma a san su waye ba iyayen ba. Amma yanzu albarkan yayan, iyayen sun wa. Yanzu nan in kuna labari sai ku ce Sheikh Jafar wa Mahmud wa. To kaga Sheikh ma ba ma baban ba, haka kan ma Sheikh Jafar Mahmud, albarkan me?
An san baban, sunan babansa Mamuda, sunan kakansa Adamu, duk a wuri ɗaya. Sheikh Adam gashi nan, a Sheikh Malam Abubakar Mahmud. Me sunan baban shi? Mahmud. Wai ƙauyensu ma ya shahara albarkan. Kun gane magana? To shi fa ɗa in Allah ya mai albarka, kin gane ko, ke kanki sai ki ɗaukaka da wannan wa ɗan, ki zama mai mutunci a cikin unguwa, mai mutunci a cikin garinku. Ke ko gidan suna kika je ko biki, sai ya zamto kina da mutunci albarkan ƴaƴanki masu mutunci. Ba ku yadda ba? Albarkan ƴaƴanki masu wa mutunci, sai a ce kai wa ga Allah ku bata wuri, maman malama ne, maman mu'allima ne. Yanzu ana mutunta maman mu'allima a gidan suna. Haka ne ko ba haka ba? Maman mu'allima ne ai, yarinyanta malaman mu ne, tana koyar da mu. So tunda ya cancanta mu mutunta maman malaman mu. To in kun yarda da wannan abubuwan da nake faɗi, ashe idan kika tsaya kika ba yaran nan tarbiyya, mazan su dawa, kika taskance kayanki, kika kula da kayanki, ba kiya sakin su ta yawo bayan magariba, bayan isha, yanda suka ga dama. Kina kulawa da kinga sun yi nisa, ya ki leko ina suke, ku dawo kusa. Lokacin boko ku tafi, lokacin islamiyya ku je. Dan Allah in suka zama nagari, riba waye? Na'am? Yara nawa ne suka kai iyayensu hajji? Akwai? Gina gida fa? Ko wataƙila ma anan akwai wanda albarkan wa suke ci? ‘Ya'yansu. Ko mijinki ke wataƙila kin san yanzu haka uwarsa tana cin albarkansa. Kuna zaune tare da iyayen da ke da shi, Allah ya buɗa mai ya gina. Wannan ba riba ba ce? Haihuwa ba ce rana ba? To kuma kamar a lokaci guda in biki dage kin yi tarbiyyan yaran ba, zaki asara. Kuma malam, ke da kike uwa mace, kin fi kowa damuwa. Kin ga namiji da ke gani, namiji sai a hankali da kake ne. Ai ku kusan komai. Wani in ya riga ya shirga miki tsiyar ya gaba, ko waya yana yi. Shi namiji wani lokaci da ke gani sai Allah da ya halice shi. Ke zai bari da damuwan. Ashe kuma wace ce malama ta farko ga a duniya? Uwa. Shi yasa mu fa muke mai da laifin lalacewan yara zuwa ga mata. Dan iyaye mata, kafin yaro ya san sunan kowa a duniya, uwa yake fara rikewa, mama, mama, kafin ya san baba. Ke ce malama ta farko, almuallimatul ula lil walad. Haka ne? Malama ta farko ga yaro da ya kamata ki tsaya. Kuma idan har yaron nan ya zama nagari, ya zama nagari, wa yake fara amfana a duniya? Ki gaya mu. Wallahi uwa. Kafin uba ya ci neran shi, ke kin ci 100. Yara ga sunan da yawa, ko kun sani, kafin su kai ubansu hajji wa suke kaiwa? Kai in baban na da mata biyu ko uku, wani kawai sai ya gina ma uwarsa gida, sai ta koma can, baban sai ya dinga zuwa. Ce wannan gidan da kai na mu ne, ya ce na mama ne, kai da matanka ku zo na a can, wannan na mama ne. Saboda Allah ma ya ce haƙƙinta ya ninka na baba nawa? Man ahaqqun nasi bi husni suhbati, riwayar Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad. Annabi ya ce ummaka thumma ummaka thumma ummaka. Ba haka bane? Wane ne ya fi cancanta in kyautata mai? Annabi ya ce mamanka, sa'annan mamanka, sa'annan. Shi yasa ga dukkan mu mun raja a wurin uwa, ba dan uban bai da muhimmanci ba. A karo na huɗu annabi ya ce summa abaka, sai uba. Ashe in yaron nan yayi alkhairi, ya zama mutumin kirki, waye zai fi cin riba? Uwa. In kuma ya lalace, wallahi tallahi zaki fi kowa damuwa. Ke zaki ji kina yanzu malam kana ganin yaron nan ga ya can an kama shi, amma ko damuwa ba kai ba. Ya ce wa ruwana ni na ce je abin da yi. Ki kasa bacci, ki tashi akan gado, ki naɗa kafa kina kuka, ga baban nan a gefe yana munshari kur kur baban shi can ya farfado ya ganki. Na ce ya farfado saboda nauyin baccinsa. Ya ce wai kikin annabi ki bacci ba? To ya zai ne bacci, yaro na police station ko yaro na Mubarak. Ce a kaki ya ja bargo. Damuwan waye? Galibi kuna da hawan jini. Hawan jini nan galibi matsalolin damuwa ƴaƴa. To ashe ke ɗin nan yanzu in biki tsaya ba kin bi shawarar da nake baki, nake tarbiyan wa ƴaƴanki tsakaninki da Allah, wallahi tallahi nan gaba ke zaki kuka, yaran za su rikice miki. To ina riba? Wannan yaron yayi sara, wancan an kama shi yayi sata, wancan ta miki cikin shege. To da wanne zaki ji? Kuma in ba a yi sa ba, yaran naki mazan su ma akwai masu ɗauko cikin.
Sai su je su yi ma wata ciki, an zo an jib a gaban ki. Yanzu akwai yara biyu uku, yaran ki ne suka ciki, an kawo an jibge miki. Kina kallon yaran nan maza yaran zina ne, kuma ƴaƴanki ne suka yi zina, aka zo aka jibge. Dan Allah wannan zai faranta miki rai? Daidai yake da a ce kin jibge mahaddatan Qur'ani a gaban ki? Daidai yake da a ce kin jibge yara masu sanin ya kamata da dattaku da mutunci? To shi yasa muke ba ku shawara ku dage ku yi tarbiyyan waɗannan ƴaƴanku. Akwai wahala, sai kun daure, amma duk wahalar ustaza a daure. Kin ga kuɗin makarantar islamiyya nan da boko, ko uban bai bayar ba, in kina da shi bayar. Akwai iyayen da sun sai da kayan ɗakin su don yara su yi karatu, yanzu riba kawai suke ci. Haka ne? Akwai iyayen da sun sai da abin da suka mallaka don yaran su zama yara na gari, yanzu yaran sun zama nagarin, sun maido wa iyayen duk abin da suka rasa a baya. Ke me kika rasa lokacin da yaro kike so ya karatu? La'alla me kika siyar? Me kika siyar? Wataƙila kin sai da kujera da kayan ɗaki, kin biya mai yaro ya je jami'a ya yi karatu. Haka ne? In Allah ya makaratun albarka, ba wai kujera zai sai miki ba, sai sai miki gida da kujeru. Ba haka ba ne? Ku daure, ku daure, yaran ku su karatun boko, yaran ku su karatun addinin nan, ku rage sakaci. ‘Yan uwana mata, in kuka duba tarihi za ku samu cewa manya-manyan mutane a duniya, kai bal wasu masu bincike suna cewa ba a taɓa samun wani babban mutum ba a duniya face tasirin mace ya samar da shi. Kun yadda? Tasirin wa ya samar da shi? Mace. Ku duba Abu Huraira, sahabi mai daraja, tasirin uwa. Ku duba al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Malik, al'imamu Ahmad, al'imamu Shafi'i. Kun ga wa'ina malaman duka? Wallahi tallahi tasirin uwa ne ya mai da su manyan malaman da yanzu yusharu ilaihim bil banan. Ga su can ana nuna su da yan yatsu. Ana kan yanzu ana maganar al-Imam Malik, har ma ji suke cewa tayyib al-araqi. Kun ji karatun nan? Wai uwa wata makaranta ce, jami'a. Idan ka tattali uwa, to ka tattali al'umma ne. Kun gane Hausa na? In aka tattali uwa, to an tattaluwa. Shi yasa duk wata al'umma mai kan gado ba ta taɓa wasa da uwa mace. Idan kuma ana so a yi muku illa, kun san wa ake rusa muku? Mata. Shi yasa kuka kafaran duniya ba su da target irin mata. Hoton wa ake sawa a sabulu tsirara? Kun shiru. In za a yi tallan Lux ko Joy a NTA, wa za a sa a bayi tana wanka tsirara tsirara? Mace. Omo, wai ko Lipton za a yi tallawa za a kawo? Kun san me yasa? Saboda su sun sani in suka gurɓata mata, suka cire wa mata kunya, suka lalata su, sun gama lalata wa baki ɗaya al'ummar. Dan yaro malaminsa na farko a duniya mace ne, to ta gurɓace. Ka gani, kama ya kuni tilmizu ya kunuwa a kama ya kuni muallim ya kunu. To shine yanda malami yake haka ɗalibinsa. Yasa kuka ga yanzu target ɗin maƙiyanmu kan mata ne. Ku duba social media nan, mai Facebook, mai TikTok, mai WhatsApp, masu satellite, gaba ɗaya target ɗinsu su hallaka mata. Don wa ake yin rayuwa ta? A don wa ake yi? Kun shiru. Ba mata ba ne? Duk wannan fina-finan don wa ake yin su? An gaya muku mu muna da wani lokacin su ne? Ke ai shaida ce, in mijinki ya fita tun safe, wani bai dawowa sai yaushe? Sai dare. Kaddara ma in ya dawo da daren zai yi kallon, duka kallon na minti nawa ne? A kin gane Hausa na? Dududu kallon da mijinki yake yi a talabijin na minti nawa ne? In an yi ƙoƙari ne ya dawo ya zauna a gaban talabijin ƙarfe 9, daga 9 nan zuwa 11 maybe yayi bacci, ko ya kama danna wayarsa, hankalin shi ya koma can, ko yana ta waya ma da abokan harka. Waye suke ɓata lokaci gaban talabijin? Waƙe-waƙen nan, kaɗe-kaɗe, don wa aka kawo su? Magana ta gaskiya kenan.
Yanzu in dan mu ne ma, wani makaɗi ba ya dai mutu da yunwa ba. Wallahi in dan maza ne, ina gaya muku, wallahi sai dai masu, wallahi su gwanjan ne dai su mutu da yunwa. Amma galibi waye customers ɗinsu? Mata. Sai su gayyato su. In suka gayyato suka nuna suna so, to dole mazan za su biya. A biya miliyan 2, miliyan 5, miliyan kaza. Sai ka samu a wayoyinku kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, mata sun yi haddan waƙa da yawa. Duka target ɗinsu suna so su gurɓata ku ne. Ba ku da aiki da kallon fim sai series, season, musalsalat. Wannan fim ɗin ina aka kwana, ina aka tashi. In kuka je shaguna da ake tura waƙe-waƙe da fina-finai, tsakaninmu da Allah su waye suka fi yawa a shagunan tura waƙa da fim? Ina fa gaya muku, lura da wannan. Namiji fa shi da ya ɗauki 500 ya baka ka tura mai waƙa, gara fa ya sai magi. Ina wallahi ya fi mai amfani. Shi da yake da siyan magi a gabansa da kayan miya da kaza da kaza, a wannan marar ne zai je ya samu wani mai kanti yana bashi wai 500, 300, wai ya tura mai wai rayuwa ta rayuwa. Wace rayuwa ta wuce ya ciyar da matansa da yaransa? Ai shine rayuwar shi. Duka target ɗinsu su gurɓata ku mata shine, kuma ba ku gane ba matan musulmai, saboda sun tabbatar da in suka rushe ku, to tabbaci haƙiƙa sun riga sun gama rushe har tarbiyyanku. Kun gane karatu na? Domin me? Idan yanzu mace ta zama to mara tarbiyya, za ta ba da tarbiyya? Me za a tarbiyyanci yara a kai? Ba kiɗa ba, ba waƙa ba, ba kallon fina-finai ba da Indiyan Hausa. To kuma me yake faruwa yanzu haka? Ba shi ba ne? Da uwar da 'ya'yan za su zauna suna kallon Indiyan Hausa. Yaro yana Ali Nuhu ne, maman tana in ba shi ba ne, Adamu Zango ne. Wato ya san su ita ma. Ƙarfe 8 ne ake yin fim ɗin, tana a'a 8:15 ne ko 8:30 ne. Me kuke jayayya? Kuna jayayya akan yaushe ake fim. A fim kaza ne aka yi waƙa kaza. Yarinya tana in mama a fim ɗin zarge ne, ita tana ba a fim ɗin zarge ba ne, rataye ne. Tsakanin mama da ya suna jayayya a wani fim ne aka yi waƙa kaza. Wallahi ina gaya muku an mana illa. Ba ku yadda ba ne? Akan wannan ya kamata a ce ana musu tsakanin uwa da ɗa? Me ya kamata a fa'aina tadhhabun? Wannan ayan tana abasa ne. Kai, ba abasa ba ne, Takwir ne. Kun gane Hausa na? A irin wannan ya kamata. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kai, wannan ayan tana Fussilat ne. Kai, ba Fussilat ba ne, a Ahqaf ne. Yawwa, to kaga gida ya haɗu. Musu tsakanin uwar gidan da 'ya'yan gidan akan menene? Alqur'ani, karatu, abu mai amfani. Amma ana wai a wani fim aka yi waƙa kaza? Yaro yana a fim kaza, uwar tana a fim kaza, hawa dan Allah. Me aka faɗa bayan kaza? Kai, ba haka ya faɗa ba. Kaza ya faɗa. Wai yanzu kina gyara mai kalmomin mawaƙi ne? Ya kamata a ce gidan na kuna tattaunawa. Kuna bi na? Wani sahabi ne aka ce yayi tafiya akan ruwa, Allah ya masa karama? Wani sahabi ne aka je yaƙi aka cire idansa, idan na lilo a nan, annabi ya sa hannu ya maida? Wani sahabi ne yana karatun suratul baqara, mala'iku suka yayyaba saman gidansa suna sauraron karatun alkur'ani? Wani sahabi ne annabi ya mai bishara zai shiga aljanna babu hisabi, babu wa azaba? Wani sahabi ne yafi kowane sahabbai haddan hadisi? A cikin matan sahabbai wace sahabiya ce tafi kowace haddan hadisan manzon Allah da ruwaya? Kuna gane karatu na? Menene cikakken sunan sayyidina Abubakar? Me sunan babansa? Me yasa ake cewa Abu Huraira abuwa Abu Huraira? Kun gane Hausa na? Me yasa Abu Huraira yafi dukkan sahabban Annabi ruwayarwa hadisi? Wa'insa sahabbai ne guda bakwai wanda ake kiransu al-muksiruna sun fi kowane sahabi ruwayar hadisi. A cikin sahabban manzon Allah, wane ne sahabin da Annabi ya ce in kana so ka san Alqur'ani danye yanda Allah ya saukar ka karanta da ruwayarsa? Wani sahabi ne Allah ya aiko Annabi tun daga saman bakwai ya ce ya karanta mai lam yakun allazina wa kafaru min ahli kitabi? Wani sahabi ne wanda in yi addu'a nan take Allah ke wa Allah ke karɓa? Kun gane Hausa na? Wane ne? Wa'annan su ne abin da ya kamata tsakaninku da wa ƴaƴanku da yaranku, mazansu da wa. Amma tsakaninmu da Allah akan wannan ne muke tattaunawa, mu ma san amsoshin yanzu.
Mun ma tsaya mun koya. Akwai fa wacce ko islamiyya ba ta zuwa fa. Akwai fa. Yanzu ke kin yadda ki rayu ba ki zuwa islamiyya, to ki ba yaran ki tarbiyyar me? Ni ki gaya mu, kuma sai kin gaya mu. Ki ba yaran ki tarbiyyar me ko islamiyya ba ki zuwa? A dole bayan Ramadana ki makanki nasiha. Dole ne ki makanki fada. Islamiyyan tsada gare ta? Duka nawa ne kuɗin wata? Sai irin wannan da Ramadana sai a zo wa'azi shikenan. Ba za a ƙara karatu ba sai shekara ɗaya. A ba bai ba. Muna miki maganan ki tarbiyyantar da yaranki ne su je aljanna, ke ma ki je wa. Daga cikin ni'imar sai ya zama ga ki ga yaran duk a gidan wa. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqana bihim zurriyatuhum. Shine abin da Allah yake magana, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Ana so ne ga ki a aljanna kuma gawa ƴaƴanki da zuriyarki, jikoki tattaba kunne. Yanzu ke ba zai faranta miki ba ki ga yaronki ya haddan Qur'ani? Ina magana kuna shiru. Ba zai faranta miki ba ki ga yaronki ya kammala haddan Qur'ani? Yau ba zai faranta miki ba ki leƙa wata islamiyya ki ga ɗanki da kika haifa ne ya tara yaran musulmai yana karanta musu Qur'ani suna biyawa, yana amfanar da al'umma? Ba zai faranta miki ba? Amsa, zai faranta miki. To in ku har haka zai faranta miki, to ya kamata kuma ki dage ki ba su tarbiyya ta addinin wa? Ta addinin musulunci da ya kamata. Muna tare da ku? Ki dage ki ba su tarbiyya ta addinin wa? Addinin musulunci. Dan ki alfahari da su, dan su amfane ki, su amfani al'umma. Amma kin san babban hasara ustaza, a ce yau kin mutu yaran ki sun tafi wuta. Me ba asaran naƙuda ba da jigilan ciki? Kin gama wahala da ɗan wuta? Kin gama wahala da jigilan ɗan wuta? Ashe ɗan wuta ne kike cikin shi, ɗan wuta ne ya sha nonon ki, ɗan wuta ne kika ci kashin shi da fitsarinsa, ɗan wuta ne ashe kika zo na kina jinya a asibiti, ɗan wuta kika ma aure, kika ma gara, ɗan wuta. Ina asara ta wuce wannan? To yanzu kina so ɗan ke je wuta? Shi yasa Allah ta'ala ya ce ala ku saurara, innal khasirina, hasararru, allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, su ne wanda suka yi hasaran kawukansu da iyalansu ran tashin wa alqiyama. Yace zalika huwa al-khusran al-mubin, wannan shine hasara babba. Kin gane? A ce kin yi hasaran zuriyarki. To da yawan ku mata ba kwa kulawa, ba kwa kulawa da wani tarbiyyar yaran ku, ba kwa kulawa. Na gaya muku sai ya zama to mafi yawan mu yanzu a ina muke tarewa? Gaban talabijin, gaban fina-finai, gaban waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, raye-raye, duk mun iya, amma ba mu iya Qur'ani ba. In aka fara wata waƙa tun daga farko har ƙarshen waƙan zaki ta bi, amma Alƙur'ani ba za ki bi ba. In za a sa Qur'ani a rediyo biki san ina ake karanta ba, wata sura ce biki sani ba. Wannan bai dace ba. A lokacin da ga wasu matan can suna haddan Qur'ani da ruwaya 20. Ku duba yarinya da ta yi musabaka kwanan nan, ruwaya nawa ta yi? 20. Na ta iya Hafsu, ta iya Warshu, ta iya Bazzi, ta iya Khalaf, ta iya Kumbul. Ke kina nan kina haddan waƙar banza. Kina nan kin saki yaranki akan titi kawai suna hauka. Wai ki talla ya fi miki si karatu. Wata ma ta kashe karatun yaran don su yi wa talla. Tallan banza. Tallan duka duka tallan me ya tsina na miki? Amma in kika ba su ilimi, suka yi ilimin Muhammadiyya, suka yi ilimin rayuwa, sai ci ga sun zo miki da abin da ya fi wannan tallan. Ba kuna ji kuna kallo ba, ku ku tsaya ku sa su tallan, wata kuma ta tsaya ta ba yaran nata ilimi, sai ku ga ƙarshe yanzu masu ilimin sun zo suna taimakon uwa. Wa yake inkarin alkhairin ilimi? Yanzu ko kafinta mai ilimi bai fi ba akan kafinta jahili? Kun shiru. Yanzu ko mai walda da zai zo a ce ka rubuta estimate na waldan gidan nan, ya ɗauki alƙalami da biro ya rubuta estimate, zan sai ƙarfe iri kaza, ya san sunan shi da turanci kuma ya iya rubuta shi, zan sai abu kaza, zan sai abu kaza, kuɗi ya kama naira kaza, bai fi ba?
Da a zo a ɗauko ka zo za ka yi min walda, ka rubuta me kake so, nawa ne kuɗinka, ba za ma ka iya rubuta kuɗin ba. Waya wannan sai dai ka miƙa ka ce kuma transfer ba, kamar san yadda ake transfer ba. In ana babban harka a kira wannan? Yanzu gwamna yana so ya bada kwangila ai walda, ko zai bada kwangilan gini, kai da waya wannan baka iya kai saving suna ma na mutum baka iya ba, sai a kira ka ba kwangila na gwamnati. Wa za a kira? Masu ilimi. To me yasa har kuke wasa da ilimin nan bayan alkhairinsa ya riga ya fito fili? Bari ki ji, duk kuɗinki sai kin buƙaci mai ilimi, amma wani lokaci mai ilimi bai buƙatar mai kuɗi. Amma wallahi duk kun ga Dangote an ce ya fi kwa kuɗi a Afirka. Eh, to kewaye da shi masu waye? Masu ilimi ne. Da ba su ba zai kai labari ba. Su waye manajojinsa? Su waye daraktocinsa? Su wa suke riƙe da kamfanin? Masu ilimi. Har NNPC yayi matatan wa? Matatan mai. Shi ya iya tace man ne, ya iya sarrafa injina? Wa zai kira? To idan kun gane alkhairin ilimi da amfanin ilimi, to ya kamata ku tsaya ku ba yaranku. Kuma kun san ma wani matsalan, wani lokaci mu ɗin nan da muke a matsayin iyayen, da yawan mu ba mai karatun ba, ba haka ba ne? Shin da ba mai karatun nan ba, hakan ya dan mana illa ko bai mana ba? A mu faɗi gaskiya mana. To ni yanzu ban yi ba, kuma Allah ya mun arziki na haifi 'ya'ya, kuma na haife su a wani lokaci, zamanin da me ana ilimin. Me ya kamata? Ba sai ni in tsaya ba kada a kuskuren da aka samu yanzu. Dan Allah daɗi yake mana a ce ina uwa in ɗauki Ƙur'ani ban san me nake karantawa ba? Duk mai hankali za ta ji takaici in ta ga wani ya ɗauki Ƙur'ani nan yana karantawa rai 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 rai, za ta sha'awa. To in ku har muna sha'awa, me yasa kuma muke so yaran mu su zama irin mu, su ma su tashi su yi aure su haihu ba su iya ko karatun Alƙur'ani ba? Ya kamata mu musu gata, mu musu wa. To amma wani lokaci miyagun halaye da miyagun ɗabi'u ma a wurin wa yara ke koya? A wurin ma iyayen. Wallahi wani a wurin mamansa ya koyi sata. A wurin wa ya koyi sata? Maman. Yana kallo sai ta iba ta sata abincin gida ta siyar. Yaran na wai kina tsammanin abin da mata ke yara ba sa kallo? Ok, ke yanzu ba kya tuna abubuwan da babanki ya a gidanku? Ba kya tuna abubuwan da mamanki ta yi a gidanku? Ana tunawa. In na alheri ne, in ma nawa muna ba ma tunanowa. Wallahi in wata rana an taɓa wani rigima tsakanin mamanki da babanki suka hau sama, duk kina hararowa yanzu. Kin san cewa rana kaza an taɓa wani rigima, har baba yau mama kaza, ko ya mare ta, ko ya hankale ta, ko ya dake ta, duk muna hararowa. In alheri kuma ya mata, kuɗi ya bata, alkhairi ya mata, ya taɓa siyo mata atamfa ta yi tsalle tana jin daɗi, duk kina hararowa. In sharri ne, in alkhairi ne. To mu nasihar da muke ma mata, kun ga yanzu da yawa kun dage kuna ta ɗan zuwa ma makaranta wurin wa'azi. Mu galibi ma yanzu muhadara da muke ta yi ma a Ramadana, muhadaran waye? Mata ne. Maza sai dai mu haɗu da su tafsiri, majalisin asuba. Duk muhadaran da za a yi yanzu dai gashi kusan tun daga yanzu har kusan Ramadan ta kare, kusan muhadarun nan gasu kuma duk mata ne. Na gobe ana da ita mata ne. Duka haka za ka yi ta gani. To amma kuma lalacewan ta fi yawa cikin wa? Matan. In kika duba TikTok, kafin kiga ɗan iskan yaro guda ɗaya namiji, kin ga ɗan iskan mata da yawa. Kafin kiga wani yaro ya zo yana bayyana tsiraicinsa, kin ga mata 10 sun bayyana wa tsiraici, sun kafa ma kansu kyamara suna rawa, wai su 'yan TikTok. Ustaza, zaki mutu zaki bar wannan ƙazantar. Ko ba za a mutu ba ne? Meye ne? Me yasa kuke haka? Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kun san cewa ya leƙa wuta kuma ya ce ya ga mafi yawa 'yan wuta waye? A baki na kuka fara ji? In ni na fara faɗi sai in koma da kayana. Amma ku kun san annabi ya faɗi wannan, haka ne? To wanda aka ce kun fi yawa a wuta, ya kamata ku yi sakaci kuma? To amma menene yake faruwa? Ɗabi'un banza da yawa yara na koya a wurinmu. Ke za ki zo ki gaya ma ɗanki da kika haifa fa, ke da kanki, ka je wurin babanka ka ce ba kuɗin cefa ne, zai baka 500, don haka yake bayarwa. In ya baka 500, Zai ce ka sai kaza, zai ce ka sai kaza, kar ka siya. Ka siyo min na naira kaza da naira kaza, ka dawo min da kuɗin, ina da abin da zan yi da su. Da kanki kike lissafa ma yaro yadda zai yi cuta. Haka ne ko ba haka ba? Ke ce za ki fita ba da izinin uban ba, kuma ki kalli yaran, sora in babanku ya dawo ku ce mai na fita, in fasa ma yaro baki. Sora babanku ya dawo, sai ki kama guda ɗaya wanda ya fi surutu, ki ja kunnen shi, kai uban surutu, sora ya dawo ka ce na fita. Me ake koya ma yaran anan? Riƙon amana ko cin amana? Yanda ke ma aka miki nan, aka murɗa kunnen ki, aka ce sora ki ga babanki, ke ma wata rana sai ga ki da yake mamanki ne ta miki kos, ke ma kin yi aure yanzu kina jan kunnen wa? Sora ka ga babanka, munafiki. Waye koya musu? Kin ga ga sata, ga cin amana, ga ƙarya. Duk muna koya ma yaran mu har ƙarya. To ku sani, Allah ya wajabta muku tarbiyyar yaran nan, kuma amana ne, kamar yadda ya zo hadisin Abi Huraira, yace kullukum ra'in wa kullukum wa mas'ulun an ra'iyati. Har ciki yace wal mar'atu ra'iya. Kin ga ke mace mai kiwo ce, wallahi Allah sai ya miki tambaya game da kiwon da ya baki. Shi yasa a suratul Tahrim Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa me ku samar da kawukanku da iyalanku daga wuta. Ko ke kaɗai aka ce ki tsira daga wuta? Hadda wa? Hadda iyalinki. Ɗazu na miki karatun na tsanake, nace in aka samu yaron ya zama na ƙwarai, kin fi kowa riba. In ya lalace ya gurɓace fa, za ki fi kowa takaici. Kun yarda da maganar nan? Ku ɗauki wannan a matsayin shimfiɗa ne kafin wannan karatun. Tarbiyya wajiba ce. Allah ya wajabta mana mai tarbiyyan wa ƴaƴan nan namu, kuma amana ne. Wanda ya ci amana, amana za ta ci shi. Kun ga yaran nan? Hadisi a Bukhari, a Muslim, annabi ya ce in magariba ta yi ku taskancewa. Me yasa muke ganin yara kan titi? Me yasa muke ganin ƴaƴa suna yawo bayan magariba kan titi, bayan annabi ya ce ku taskance su? Yanzu irin wa'annan ƴan kutukutun yaran bayan magariba duka gansu akan unguwa. Ba gaskiya na faɗa ba? Ya kamata. Ran nan muna wurin Rafin Guza, mun yi mahaɗa da wani haka bayan tarawi, na fito za mu haɗa a wurin. Muna tsaye, naga a daidai bus stop ɗin nan na Rafin Guza, kun gane bus stop ɗin nan, yanda naga yara ga nan bila adadin, duk inda ka kalla yara ne. Haka ne ko ba haka bane? Wurin fa ƙarfe 9 ta wuce, 9 ta wuce da yadda muka gama tarawi, 9 ta wuce. Sai nake cewa Malam Kabiru da muka je wurin da shi da Malam Buhari da muke tsaye, nace yanzu ka duba yaran nan duka, ya kamata a ce suna ina yanzu? A taskance wurin iyayensu. Amma iyayen saboda rashin kulawa da amana, cin amana, sun saki yaran nan kawai. Duba yara ƴan kuci-kuci gaba ɗaya kan titi ƙarfe 10 suwara. Wallahi iya ganin ki yara ne, ku dai kun san yanayin wurin nan, duk wacce ta sarrafin Guza kun san wurin tashan nan in dare yayi, wa'insu masu talla ne, wasu ma bawa ba tallan su ga dai su nan, wasu wara, wasu menene gyaɗa, wasu menene, wasu kawai aikin banza ma suke a wurin. Iya ganin ki ga yara nan sun fi 100, sun fi 100. Ga wasu na a gefen mu suna ta surutan banza. Nake cewa sakaci ne. Har nake cewa shi Malam Kabiru da shi Malam Baharin, nace yanzu ku ina yaran ku? Suka ce suna gida. Nace to ashe idan uwa da uba suka so su taskance yaran, za a taskance. Kuma ku tunani, ke yanzu da kika saki yaran ki nan suna ta gararan ba a gari, haka babanki ya miki? Me yasa ku kuke ma yaran ku cin amana kenan? Iyayenku sun ba ku kulawa har kika zama abin da kika zama yanzu, ga ki ana sha'awarki. To amma idan me Allah zai ba ku ƴaƴa ku wani zubar da su kamar abin banza? Ƴaƴan da wasu ke nema da kuɗin su, suna zuwa da kuɗi. Dukkan ku nan kun san wanda sun yi aure sama da shekara 10 har yau ba haihuwa, wasu sama da shekara 20 ba haihuwa. Ke Allah ya baki, kin wani watsar, kun wani bar yaran kawai haka a wani sake, ba boko, ba islamiyya, ba magana mai daɗi, ba tarbiyya. Sai ka ji yaro in ya kunduma wata ashar, ko ba ma guje, wallahi albarka, ko ba ma guje sai haka. Kuma fa ba yaron nan ba haka aka yi ba, aka zuro shi kawai, yana da uwa, yana da wa, Ba yanda za a yi tarbiyya ta lalace ba a mai da laifi ba zuwa ga iyaye. Mafi yawan gurɓacewan tarbiyya a yau matsalan waye? Sakaci ne namu wallahi. Sakaci ne namu. Waɗanda suka tsaya Allah yana taimakon su. Ko ba haka ba ne? Wanda suka tsaya Allah yana taimakon su, ko Allah yana tozarta aikin wanda ya kyautata. Wanda suka tsaya kan ƴaƴansu gwargwadon ikon su Allah yana taimakon su, wanda kuma ya sakaci zai ga sakaci. Za ki haifo ƴan wiwi, ki haifo barayi, ki haifo mazinata saboda kin yi sakaci. Ki aje su sace, makwabta ma su aje su sace, su hana kowa sakata unguwa. Da kun fita tarawih ko tahajjudi su ƙetaro su sace komai na gidan. Wasu ma za su zo da kura, yadda kasan sun ba da ajiya, kura na garuwa, su dinga ibowa har da firij, su lalloda su daure su yi gaba da su. Yanzu nan ba unguwannin naku ba sabbin unguwanni ba ne? Ba ku fama da wannan matsalan? Irin wannan sabbin unguwannin ba wannan matsalan yawan shiga a mukuwa. Shi yasa wasu ma dole sun daina zuwa anguwa, saboda kina fita za a zo a yi sata. Idan da yaran nan duka an tsaya a musu tarbiyya tsakani da Allah, sun zama mutanen kirki masu tsoron Allah, sun san haramcin cin haƙƙin wani, kowa bai huta ba. Kuma ke yanzu ina abin daɗi a ce ɗanki ne ɓarawo a layi, ɗanki ne ɓarawo a layi, kowa ya sani. Allah ya sa kun fahimce ni da kyau. To ku tsaya ku yi abin da yawa, ku yi abin da ya kamata. Kuna bi na ko? Ku tsaya ku yi abin da me ya kamata. Yanzu ina so, tunda kun fahimci gaban farkon nan, na motsa mana kalubalen, haka ne ko? Ko nan na tsaya a muhadarar nan, da Allah kun gane inda na nufa? Ina magana fa. Na ce ko nan na tsaya a wa'azin nan, kun gane sako na? Me nake so ku fahimce ni? Waye ta fahimce ni? Ina son kafin in ci gaba in samu mutum biyu. Me malam yake so ya faɗa mana ne? Wani sako na zo da shi? Waye za ta yi magana? Ina son wanda ta fahimci sako na ta yi bayanin me nake so in nuna ne a karatun nan na yau. Dan ni na kan ba ku ganewa ne. Me kika ce? Yi bayani. Mu tsaya akan tarbiyyar yaya saboda kun ji me ta faɗa? Sako na babban muhimmi gare ku, mu tsaya kan tarbiyyar waɗannan ƴaƴan nan don su zama nagari. In suka zama nagarin nan, amfanin waye? Amfanin mu ne. Ni na tabbatar babu yadda za a yaron ki ya zama nagari ya fara amfanin makwabta kafin ya amfane ki, sai ya fara amfanin ki kafin. In ba ya sa ma makwabtan ma sai wanda kika zaba zai amfanar. Yi ma wane, yi ma wane, yi ma wane, ba haka ba ne? To ku duba, tunda kun gane wannan gaban ta farko. Ana ji? Ina so in ambata muku kaɗan daga cikin sabubba wanda kuna bi na wato ainihin suke kawo gurɓacewan wa tarbiyyan wa'annan 'ya'yan namu wanda abin ya zo yawa a yanzu. Kun san yanzu cikin yaran mu hafashi da makami ake, ko haka ba ne? To, ɗazu da asuba nake ba da labarin wani mutum jiya mai sai da kifi da yara da rana tsaka suka mai fashi, suka kwashe kifin suka daddangwale yadi suka cinye, ba su azumi. Malam Jamilu. Wallahi. Yaran musulmai. To wataƙila ko suna haila ne oho, amma dai maza ne fa. To in ba haila suke ba menene tsabagen waye? To balagaggun yara maza su kama daddangwala kifi suna cinyewa. Duk suka cinye mai kifi, suka ruga suka yi hanyar rafi. Dan yanzu a ƙwace wayar mutum ai abu ne common ko? Yanzu kwacen waya wani sabon abu ne ko an saba? A ƙetaro gida ai sata wani sabon abu ne? Mu da muke rayuwa cikin ƴan uwanmu talakawa inda ake ce ma geto geto, mu dole za mu yi ta magana kan matsalolin tarbiyyar nan saboda mu muka san halin da muke ciki. Wa inda Allah ya musu muwafaka suna rayuwa wurin da babu irin matsalolin nan sai suka kaman, amma wallahi mu da muke rayuwa nan abin yayi yawa. Karki maganan shaye-shaye, karki maganan taɗin banza da yara suke yi, zinace-zinace, kawo 'yan mata cikin ɗakuna. Abu na farko, kuna bi na?
Daga cikin abin da ke kawo mana gurɓacewan wa tarbiyya, kau da kai daga koyarwar Alƙur'ani da wa da sunna. Kun ji? Ai na muku bayanin ya Ƙur'ani da sunna suka umurce mu mu mu'amalantuwa ƴaƴanmu. Tsakani da Allah, muna yin hakan? Na ce muna yin hakan? Ba Ƙur'ani ba ne ya ce mana mu kiyayi Yahudawa? La tattakizu aduwwi wa aduwakum. Yau ‘'yan matanmu da samarinmu wa suke sha'awan kwaikwayo? Yahudawa da kafaran duniya. Sai kaga yarinya musulma da sallah, wai ta yi wani shiga ba hijabi, wai ita irin wai ta waye. Kowane wayewa ne na banza, turancin ma ba ta iya yi. To wani wayewa ne baka iya turanci ba? Ba ƙaryar boko ba ne kawai ake yi. In ka ce ta rubuta maka turanci shafi guda, duk sai ka jajen bayaro ko ina kurakurai da gyare-gyare, amma sai rashin ji. Ga su nan a polytechnics, ga su a universities, ga su nan a College of education, duk inda ka je ga yaran namu yan mata kawai sai fitsara suka iya, amma karatun ne babu. Sai su je wai sun koyo wai nurse, nurse, su buga wa mutum allura kafa ta kumbure. Me suka iya galibinsu in ba fitsara ba? Su zagi tsoho da tsohuwa a asibiti, su dattawa rashin kunya, "Baba, ku fita daga nan, ba ma son ganin ku a nan." Mata ta yi jika da ke, kina mata rashin kunya da fitsara, wai dan ke kin sa farin kaya, wai kin je kin yi wai course na wata 6. A wata 6 ne zaki zama likita? Hauka ake? Sai rashin kunya, sai fitsara. Muna ta kwaikwayon Yahudawa. In ka ga yaro da waya da earpiece, in ka ga budurwa da earpiece, wa'insu kwana suke suna jin waƙa, wasu kwana suke suna kallon fina-finai. Yaran mu askin banza, ƴan mata shigan banza, ai ta tika rawa ana ɗaukan kai a bidiyo. In ka duba wayoyin yara da yawa, wani bidiyon bai kalluwa. Wai mu sai mun zama Yahudawa da ƙarfi da wa da yaji. Kaga yaro ya tara wani irin gashi ya aske wani wuri wani wuri, abin da Annabi ya hana. Kaga yara wai samari maza da mata suna shan shisha, ko ba yi? Wai su suna shan shisha, wai shaye-shaye, wai wayewa ne. Club club fa, party, casu, wai da suna nan suna ta yi, wai su da tsiyaye sun zama Yahudawa. Kaga yaro na tafiya ya kwance wandon shi, mazaunan shi da a waje, wai sunan shi wai hands down, wai wani wando ne mai sabulewa. Kwaikwayon wa? Yahudawa a cikin maza da wayo. Ga yara na 'yan mata da yawa suna ta bleaching. To an zo wurin suna ta me? Kaga yarinya a layin ku ka santa baka, kwana biyu ku haɗu bai ga ta zama me? Kai ta mamaki, wai wannan an yi wata bakuwa ne a gidan, na ce maka ita ce dai wannan dai kandalan ta koma wa yanzu. Wannan bleaching musulunci ne ko yahudanci? Daga cikin abin da shedan ya ci alwashi zai hallakar da mata da maza a kansa, akwai canza halittar Allah. Canza wane? Ustaza da Allah ya yi ki bakan bai iya ba? To me yasa kika raina? Muna gani a makarantu kuma har da yara masu zuwa islamiyya, har talla ake a status gashi nan. Idan kina son ki wai whitening yanzu nan ki zama wa duk fata an koke fata garin a zama wa a zama fara. Shin dama haske Allah ke dubawa ya kai mutum aljanna ko kuma aikinsa? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa ko kuna gane karatu na? Kun san na tafi ne za mu daɗe ba mu ƙara haɗuwa ba, shi yasa nake hatsin bara. Duk abin da nake ganin ya kamata in muku nasiha akai in muku. Ko bu gane ba ne? Bleaching yayi yawa. Yanzu masu cosmetics ɗin nan ba abin da suke kasuwan shi irin wa man bleaching, mayuka na bleaching, sabulu na bleaching, ba haka ba ne? Dan girman Allah ku ji tsoron Allah, masu yi su daina. Ƴaƴanku kuma amana ne. Akwai wata yarinya da na ganta ta yi farafat, mamanta na zuwa makaranta, na kira uwar, na kira ƴar, na ce wacce ta ce na ce wannan yarinyan ba haka na santa ba, baka ce da.
Wallahi wai sai da ne magana ne fa, wai sai uwar take cewa, "Wacce kin ga na gaya miki kina fa bleaching, amma kika ce ba kiya yi." Wai ka ji, sai fa da na kira ina faɗa ne, wai uwar take cewa wai ta gaya mata wai tana bleaching, wai ta ce ba ta yi. Ke yanzu biki san me kika haifo ba? A ina tambaya mana, ke biki san me kika haifa ba? Ki haifo baka ta koma fara, wai kice biki gane ba? A'a, in kin canza mata abinci ne yau, wato ya tana cin ɗawisu ne da yogurt, shine jiki yayi kyau ko? Amma yarinya tana nan ana fama da wato ainihin abun. Ni ban kira komai ba, ko ba haka ba? To ana dai ta fama da shi abun. Ku ci gaba da yi musu tarbiyya. Annabi ya aure da Nana Fatima, gidan miji yana komawa yana mata wane ne? Kun gane Hausa na? Ku tarbiyyanci yaranku akan kamun kai kuma. Kun ga kamun kai ko? Kunya da kamun kai. Wannan ma yana bani mamaki. Sai in ga yara a ƙofar gidansu ake taɗi da su, jikinsu sun haɗe da jikin wa? Sai in dinga wai to baban yarinyar sai ya sallama ya wuce, har ma yaron ya gaishe shi. Maman ma ta dawo gaisuwa ko me ta wuce, haka ga yaron ya gaishe ta. Ni ina mamakin yadda za a yi ka zo taɗi wurin ƴata, ka makale a jikinta kamar ka aure ta, kuma ka gaishe ni ban mare ka ba. Ƴata gida za ka ga wai yayin yarinya suna shiga ta ɗan fare jikin namiji, wai kuma ba mai ce mata ke ƙaniyanki bar jikin shi. Wai wannan zaman yayi daidai tsakani da Allah? Daidai ne haka? To dole ne mai tarbiyyar yara ma akan kamewa. Ina yawan gaya wa mata, babu abin da Allah ya yabi Nana Maryam da shi irin kamun kai. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat, me ta tsare inji Allah? Al'auranta. Da wannan ne Allah ya ba ta daraja, ta tsara al'auranta, ba ta zina. Amma a yau har matan aure me suke yi? Wallahi tallahi, wai sai ga wai matan aure wai suna bin maza. Wannan abu dai bai gushe bai yana bamuwa mamaki. Matan aure kuma tana zina, to me amfanin auren? To ina aka aje shi? Ina alfarmar aure? Me kuma ake nema ne? Wata kuma ta ƙara ga zinan, tana matan aure kuma ga tsafi gawa. To wasu iyayen masu suke koya ma yaransu zuwa wurin bokaye da malaman tsibbo. Tun tana aiken yarinya, tana aiken yarinya, ita ma yarinya in buƙata ya taso fa sai ta kai kanta. Ya za a ki koya ma yake shirka inda kina da hankali? Duk nan kurakuran kuna yi. A ji tsoron Allah kawai, amin, a gyara. Na gaya muku abu na farko, kaucewa karantawan Alkur'ani da wa da sunna. Na biyu, biye wa shaidan. Shaidanin da Allah ya ce mana makiyin mu ne, inna shaytana lakum wa fattakizuhu inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi wa. Amma haka muke biye wa sharrin shaidan. Duk abin da shaidan ya kira mana kawai sai mu je mu biye masa. Shin Allah bai gaya mana cewa shaidan makiyin mu ba ne? Inna shaytana lakum, inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu. Ina aka ce ki biye wa shaidan? To shi da shaidan ya kayata mana banna, sai mu je mu aikata. Ya kamata hankalin da Allah ya ba mu mu aiki da shi, mu da biyewa malama. Na uku, gurɓacewan wasu iyayen. A ganin ku wanda bai da abu zai bayar? Kun shiru. Yanzu ni ina in kika ce in baki kuɗin Dangote, zan baki? Dan me? Ban da shi. Ba yanda za a yi wanda bai da abu ya bayar, faqidu shay la yutihi. To matsalan wani lokaci iyayen ma gurɓatattu ne. Shi yasa ne ta baku wannan, ba sai na ƙara magana akai ba. Wasu iyayen yan fina-finai ne, su ma yan kallon fim ne, su suke batsa, su suke shashanci, su suke wake-wake, su suke ƙarya, su suke ha'intan miji. Yara na kallo ana ha'intan ubansu, da sun girma su ma me za su maka? Shi yasa kaga in mutum zai yi aure yana duba waye uwa. Har ma namiji ya fi kallon uwa sama da uba. Dan uba wai yana da matsala, ba mu cika damuwa ba, amma uwa, in aka ce uwa sai a hankali. Ka je ka kuskura ka auri yarta, to gaba ɗaya in ba ya sa ba ɗabi'un wannan uwar, ɗabi'un wa yar. Ai ku kun sani zaman da yake yi da kwaikwayon mamanki da yake yi, kina kwaikwayon babanki ne. Haka an fi shakuwa tsakanin uwa da wa.